على محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وأن تفعل بهم وأنت أهله. اللهم نحن فقراء إلى رحمتك ورحمتك وسعت كل شيء. اللهم فلتسعنا رحمتك فإن كل واحد منا شيء. اللهم إنا نرغب إليك في درجة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها الكفر وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yadda na fahimta, makasudin wannan taro shine don a taimaka wajen tarbiyyar fikira ingantatta ta musulunci a kwakwalen ba'ayin yan uwa. Ta wannan fikira, wato wadda take mazauninta zuciya ne, ita ce kusan babban abin da ya bambanta mu da sauran kiraye-kiraye waɗanda ake yi a cikin wannan addini da kuma cikin wannan al'umma. Domin za ka samu fakam da yawa in ka zo wa'in sassa na musulunci sai ka ga wato an zama daidai. Kamar a misali a ce gefen ayyuka na ibada na yau da kullum wadda fannin ilimi da ake ce ma fiqh ya fassara shi, sai ka ga wannan mutane ba su da mushkila dangane da wannan. Da malami na gida da wanda ya karatun musuluncin boko da kuma wanda yake ɗabaran ɗan boko ne, sai ka gan su duk ba su sha bamban ba a yadda suke yin alwala da sallah da wasu ayyuka na ibadodi, saboda yadda aka rubuta yadda za a yi waɗannan ayyuka duk iri ɗaya ne, duk ba su sha bamban ba nan. Kazalika kuma in ka ɗauki kila fahimtarsu da tarihin addini, kila shi ma wanda suka karanta duk sai su zama duka dai sun ce abu kaza ya faru zamanin manzo, sai su sun ce eh haka ne, da sun san shi haka ne yake da. In ma ka ɗauki sauran sassa na addini duk sai ka ga duka dai ba ta bambam ba, amma da zaran ka ɗauko fikira ta musulunci wadda ta dace da wannan zamani da kuma wannan muhalli, sai ka gana an bambanta. Nan da nan sai ka ga wannan ba ya ɗori ne ga fahimtar mutum da ko tarihin musulunci ko kuma fiƙihun musulunci ko sauran sassa na fannonin ilimi na addinin musulunci ba. Yana iya fahimtar wannan kuma fahimtar musulunci da wannan zamani ya shige masa duhu. Har wala kana iya samun mutum wanda yake zamanin nan bai shige masa duhu ya fahimta ba, wato shi dama ba zamani ne kuma ya karatu irin da ake ce wanda ake ce mana zamani, saboda haka shi ba jahilin zamanin sa ba ne, amma kuma sai ka samu ya jahilci addini ta yadda ainihin in aka zo ana magana addini sai a neme shi a rasa shi, kana ganin kila addini wani ɗansu irin takalidai ne kawai wanda ake riƙo da su, wani kankamon da ke tun na da, kuma ba shi da wani saƙo wanda ke taɓa ruhin mutumin yanzu, wato wani abu ne da yake kawai Waɗansu jerin ayyuka ne da ake wa'ansu ake furuci da su, wa'ansu aikata da gaba, kuma shi kenan an gama. Wato baya ganin wani abu ne wanda yake da rai yake kuma motsi a kowane irin zamani. Saboda haka yana ganin zamanin nan wato ba zamani ne da zai iya fassara shi da wannan addini ba. Wato addini shi dama wani abu ne wanda yake ba ruwan shi da wani zamani, dai kowane irin zamani ga wani yadda ake yin shi. Kamar wato kamar ayyuka irin na ibada irin su sallah da azumi, shi a wurin su su ne kawai addini, amma kuma baya ganin addini nan yana da saƙo ga ayyukan yau da kullum na rayuwa, musamman ma na rayuwan wannan lokaci wadda ya shafi harkokin kamar siyasa da harkokin tattalin arziki, musamman ma wanda suka sababbin abubuwa da suka fito irin su banki da inshora da basussuka na gine-gine da ire-iren su da masana'antu. Duk sai ga waɗannan wani abu ne da ba su da gwaɓi ma, ba su da dangantaka sam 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 ma da addini. To manufan tarbiyyar fikira a nan na musulunci, ingantaccen fikira, ita ce wato a ya zamana an mutum ya fahimci addini yadda ainihin aka aiko da wannan addini a zamanin da aka saukar da wannan addini, kuma har wala yau ya fahimci wannan addini yadda za a aiwata shi a zamanin da kuma shi yake, ta yadda zai zama duk da saɓawan zamuna, wato tsakanin zamanin da aka saukar da wannan addini da zamanin da muke zaune yanzu, cewa wa'insu zamanuka ne daban-daban, amma zai ga cewa addinin nan wanda Allah ta'ala ya saukar a wannan lokaci ya yi kuma iko da wannan zamanin, ba tare da ya bar wani ɓangare na zamani na rayuwar mutanen wannan zamani da bai kawo hukuncin addini a ciki ba. To haka zalika kuma dole mutum ya fahimci wato wannan ma addini ba shi ne ɗin da har yanzu za a iya fassara shi kuma ya yi hukunci kan kowane ɓangare na rayuwa na mutumin zamanin yau. Wato a wani misali, a lokacin da addinin musulunci ya zo ya sauka a zamanin da ya sauka, bai ƙyale waɗansu harkoki na rayuwar mutane suka ci gaba da gudana bisa taƙalidai irin na al'adun wanda aka gada iyaye da kakanni ba. A'a, sai hukunci hukunci a kai, ya hana wasu, ya gyatta wasu, ya kuma zo da waɗansu abu sababbi waɗanda da can al'adu ba su san su ba. Alal misali, ya sami tsaraici, ya sussurta mutane, ya sami shaye-shaye na giyoyi da keken wa'insu ba'alin abinciccika, ya harhana su. Har wala yau ya sami ana yin aure mata yanka iyakan ƙarfin mutum, ya iyakance. Ya kuma samu ana bautar da mutane a sai mutum a kasuwa, sai ya iyakance shi ma, ya kawo ƙa'idodi akan bauta da ya haddada. Sannan kuma dai da kowane ɓangare na rayuwa sai ya sami ana bizne 'ya'ya mata da ya hana, ya sami ana abubuwa da zaman gaske wanda ya koya su gaba ɗaya, wasu abubuwan ya gyaggyara su, kamar bauta da aure misali, ya same su ya sai gyara su da dokoki. Sai ta kai mu ba a rayuwa ba a samu wani wata nahiya ta rayuwan wa'annan mutane a wannan zamani ba face addinin nan sai da yi hukunci a ciki. Bai ƙyale mutane da cewa abin da yake nema a wajen su shine su dai su yi sallah da azumi ba, sauran kuma harkokin rayuwarsu suna iya yi bisa gwargwadon yadda dai al'adunsu ya nuna masu ba. A'a, sai ya nuna masu ga yadda za su gudanar da dukkan harkokin rayuwarsu. Ya sami alal misali ana riba, ya kankare, ya kuma halatta ciniki, ya kuma bayyana yadda za a yi ciniki da sauran mu'amaloli na mutane. To idan ya zama na shi wannan addini ya zama bai ƙyale wani ɓangare na rayuwa a lokacin da aka saukar da shi ba, ya rungumi rayuwa ne gaba ɗayanta, har da ya zama za a yi cewa addinin nan ya zama rayuwar mutanen da suka karɓe shi, ba wani ɓangare na rayuwarsu da yake ya fita daga cikin da'irar addini.
Wanda za a ce a shi wannan ba addini suke ba, a'a, hatta noman su ma sai da ainihin addini ya bi su gona, ya masu dokoki, yake gashi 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 a musulunci ga noma ɗin. Abincin cikan su wanda suke ci ma sai da ya ce ban da wannan da wannan kuma ga yadda za a yi. Sunan da yake sa ya bi su ya musu doka. Auren su a gidajensu ya biye musu doka, zaman su da iyalansu ya musu doka, ainihin kasuwa inda suke zuwa suke ya je musu doka. Ya zama dukkanin bangarori yana rayuwa ya shigar. To ashe abin da ake nufi kenan, shi wannan addini rayuwa ne kan kansa, ko ba lura ba, ba zai yiwu ya zama na an samu waɗansu ɓangarori na wannan rayuwa wadda mutum yake raye a ciki kuma su zama sun fita daga da'iran addini ba, kuma a lokaci guda shi ya zama musulmi a waɗansu ba'alin al'amura na rayuwarsa, kuma ya zama wani abu daban a waɗansu al'amura, ba fa zai yiwu ba. To sai muka waye gari mu a wannan lokaci namu, kusan mutum ya lura da ya dubi al'ummar musulmi da kyau, sai ya ga al'amuran haka ne. Musulmi suke a waɗansu ba'alin al'amura, amma ba a dukkan al'amura ba. A mafi yawan al'amura wanda ke gudanar da rayuwarsu babu musulunci. Bilhassil ma ana ikirari da cewa shi wannan abu ba musulunci ba ne, kuma ba ruwan shi da musulunci. Kuma gashi yau da kullum sai ka ga ya ɗauki mafi yawa daga ainihin rayuwarsu. Alal misali, a siyasa wadda ake yanzu, wanda aka kafa ƙungiyoyin siyasa guda biyu, suna da ofisoshi a ko'ina. Kai in kana tafiya akan hanya ka dinga ganin ofis kenan, wannan kaga doki, wancan kaga mikiya, wannan kaga doki, wannan kaga mikiya. Ga abin nan tutocin waɗansu mutane ga sanan su, ban san ko aka ce masu kyawawan mutane ba, ga sanan duk an lulluɓe hotuna ko ina barkatai, duk sun ɓaɓɓata gari, aka ba inda ba a lulluɓa ba, duk sun cika ko ina. Kuma kana buɗe rediyo duk surutun da aka ji kenan, ai an yi kaza nan wuri, an yi maguɗi can, an yi rigima can. Harkan siyasa ɗin ta ɗauki mafi yawa daga hankulan mutane da lokutan, amma kuma duk aka karata aka ce shi wannan abun fa shi kuma fa ba addini ba, amma ga musulmi na kai sa'ilin nan. Kuma wannan ɓangaren siyasa kenan. Ga haka kazalika sha'anin hukuma, haka jiki kuma gashi ainihin zaka ga ma'aikatan gwamnati birjik, da na gwamnatin tarayya ne, gwamnatin jiha ne, karamar hukuma ne, kamfanonin hukuma ne, ga sunan ma'aikata birjik. Wannan kana ina ne, yana aiki a wuri kaza ne, kai fa wani ai aman transfer wannan wanda shi kuma duk wannan aka ce wai ba ruwansa shi ma da addini, alhali shi ke tafi da rayuwar mutane, ko ba lura ba. Ga makarantu su ma tun daga makarantar primary, secondary har ya zuwa jami'a, ga sunan birjik, ga ɗalibai nan aka kaso makaranta ka ga sun cika gari ko ina ana kai kara kai. Wai duk shi ma aka ce shi wannan ma shi ma ba ruwan shi da addini, shi ma ba addini ba. Sannan kuma kazalika kuma sauran bangarori na rayuwa, dubi ga banki kana gani ana ajiya wasu a ciki, a kai a koma ana hada hadan kuɗi, shi ma aka ce shi ba ruwan shi da addini, shi bai tsori a wani asasi na ƙala Allah ko ƙala Rasulul ba, ba abin da ya dame shi da wannan shi wannan banki, kuma kana hulɗa da kuma kazalika ga kamfanin inshora nan, har ma ainihin in aka tsare ka a hanya sai ya kawo lafiya, kawo inshora. Inshora nan ne matsayin shi addini? Shi ba sani ba. Ga sunan abubuwa inda aka fara lissafin bangarori na rayuwar mu na yanzu, sai ka ga cewa mafi yawan ɓangarorin rayuwar musulmi a halin yanzu an riga an raba shi da addini, kuma an ce ba addini ba. To a wannan irin lokaci wane ne ne zai zo ya iya shigar mana da waɗannan abubuwa na ko kuma ɓangarori na rayuwa a cikin addini, ya nuna mana hukuncinsu a cikin musulunci? Waɗansu abubuwan baƙi ne a in ka kwatanta da zamanin annabi. Alal misali banki da inshora da ƙungiyar siyasa, waɗansu waɗannan baƙi ne. Lokacin da annabi ya zo ya magana a addinin musulunci, ya magana kan bayi, ko ba haka ba? Yanzu ka duba littafin fiqh duk zaka ga hukuncin bayi, har zaka ga an ce sharuɗan juma'a ba ta halatta ga ba ta wajaba kan bawa ba. Wannan littafin fiqh da yake magana kan wannan da yake ta magana kan bawa, yanzu sai ka ga abin da yake faɗi dangane da bawa yana da amfani a yanzu. Akwai bawa ɗin? Kaga a lokacin akwai bayi ne yasa ya zama an yi hukunci kan bayi, ko ba haka ne ba? Da an samu ba bawa a lokacin gogoda, akwai bukatan a hukuncin bawa? San da hukuncin bawa ba zai taso ba. Dalilin da yasa ake magana kan bayi, akwai bayi. Da ba bayi sam sam sam, da ainihin ba wani hukunci akan bayi. To yanzu idan muna karatu mu ba bayi din, A zamanin yanzu, amma sai kaga muna karanta hukuncin bayi. Amma a halin yanzu ga misali ga ƙungiyar siyasa, amma ita ba hukunci a kanta, ba wanda ya san wani abu dangane da ita. To wane ne wanda zai zo ya nuna mana addinin nan yadda zai ɗauki kowane ɓangare na rayuwarmu a wannan zamani, ya ce to ga fassaran addinin musulunci a kansa, ya ce mana ga matsayin addinin musulunci a siyasa, ga matsayin addinin musulunci a hukuma, ga matsayin addinin musulunci a shari'a, ga matsayin addinin musulunci a sha'anin banki, ga matsayin addinin musulunci a inshora, ga matsayin addinin musulunci a kaza da kaza da kaza, duk ɓangarorin rayuwa ɗin nan har ta kai ma kowane abu in ba ne ya zo a su dubi addini, a fassaro addini. Ba sabon addini ne ake buƙata ba, ko kuma ba wai ana bukatan wani manzo ne ya zo da bayani ba kuma, tunda manzo na ƙarshe ya riga ya zo, hukunci na ƙarshe ya zo. To wane ne zai fassaro wannan hukunci, ya fassara shi da waɗannan sababbin abubuwa da suka bayyana a zamaninmu, har ta kai ma rayuwarmu gaba ɗaya, in muka dube ta jimlanta gaba ɗaya tana cikin addini ne, ba ta fita daga da'iran addini ba? To a nan ne fa ake samu matsala. Za ka ga malam mai sunan malam wanda ya karanta addini a yadda yake a da, ya karanta addini a yadda yake a da, muna iya cewa malamin tarihin addini, tun da ya karanta addini ne a zamanin da, ba a zamanin yanzu ba. Sai ka ga shi saboda wa'annan abubuwan da suke faruwa na zamanin yanzu duk shi bai san su ba, saboda haka shi ba ruwan shi, duk wa'annan ba ruwan su da addini. Sai koma waje ya ce addinin nan shi da to amma ne aka rage masa a na daɗin. In ya karanta matsayin bawa, ina bawa? Babu shi. In ya karanta batun ma zakka fa, zakka ma an daina yayin ta. Alal misali a cikin zai karanta al'amilina alaiha, masu aiki akan zakka, ina ma'aikatan zakka? Ka taɓa ganin Ministry of Zakat ko Department of Zakat ma a cikin a wani ministry? Akwai Department of Zakat, akwai Director of Zakat Affairs. To ba wannan. Saboda haka yanzu in ya karanta waɗannan, to ina kuma su suke wannan? In ya karanta bayanin masu aiki akan zakka da sauransu, to ina suke yanzu? Saboda haka sai ya zama malam a addini kawai illa iyaka ya zauna ya ba mu tarihin addini a yadda yake da, ko ba lura ba, tarihin addini ake bayarwa. Jin haka nan sai zama shi tun da yake tarihi ba aikata tarihi kake ba, kana karanta shi ne ka ji labarin yadda yake. Don in ka karanta cewa an yi rigima tsakanin kaza da kaza, an yi, ba kana rigima ba ne a yanzu, kana karanta labarin an yi. To saboda haka sai ma sai ka ba karanta labarin zakka, wannan babin tarihin zakka ne. Fa amma zakatu fa hiya wajiba ibaratan amma lil mahsusin wa kaza wa kaza. To kuma ga yadda ake aikin ta, masu ayyana karɓar su, duk sai ka karanta har a kaza ana ba da kaza, kaza ana ba da kaza, duk in sai na shanu ne, na baramo ne, har ma zai karanta na ainihin abin da ake tonowa daga ƙasa, duk zai karanta. Ba kaga tarihin addini ake karanta, a aikace babu addini. To yanzu shi wannan malamin tarihin addini, in ka dube shi da kyau sai ka ga cewa shi dai kam ya zama malami fa abin ya san yadda addini yake a da, amma yanzu a ce to ya malam, ya matsayin kaza a wannan lokaci, sai ka ga sam sai nuna maka shi bai da wani matsayi, ba san shi ba, shikenan. To yaya na yi tun da zama misali, malam yaya batun wannan abin inshoran rai? Ga wani wuri sun ce in ina ba su naira 100 kowane wata, idan na kare za su biya ni kaza, in hannu na ya gutsure za su biya ni kaza, in kuma na mutu za su biya iyali na kaza, in kuma wani abu kaza kaza. Amma idan wannan bai faru ba, shi kenan ba komai. Ya ne matsayin sa na yi? Sai dai amfani da dabaransa, ko ya ce eh ka aiko wannan na da kyau, za a biya ka, ka aiko yana da kyau wannan, kawai dai shi kenan wannan ya ga ya ji da daɗi, za a biya kuɗi, saboda haka sai kawai kai wannan mu ba shi a littafi, shi kenan a wurgi da shi. Ba zai taɓa tunanin addinin nan yana bai taɓa tunanin fiqhun da yake karantawa yana da rai ba. Shi ya ɗauka mataccen fiqhu ne, bai san fiqhu na da rai ba yadda za a motsa shi. Duk su wayanda suka rubuta littafin fiqhun da ya karanta lokacin sun rayar da fiqhun ne, ko har suka rubuta masa hukumce hukumce kan abubuwan da ke faruwa a wannan lokacin. To shi yanzu bai iya rayar da fiqhun din yadda zai iya kawo hukuncin wannan ba na wannan lokaci. Sai ko in ma dai Ya wurgi da wannan abin da jahilci, ko kuma ya karɓe shi da jahilci, ɗayan biyu. Ko dai ce kai da Allah rabu wannan ba musulunci ba ne, amma a dunkule ba don ya fahimce shi ba. Ko kuma ya ce eh ba komai ya halatta, shi ma a dunkule ba don ya warware ba. Domin ana bukatan ya warware inshora ɗin nan, ya gan shi sanka sanka, ya ga asasinsa, ya ga inda ya taso, da ya ga yadda ya bayyana, ya ga duba hukumar hukunci, ya ga ta inda ya dace da hukunci, ya ga ta inda ya saba, kafin da ya fidda bayani. To wannan sai zama sam cikin da ke dama bai ba yadda bai san inda inshora ya sa gaba ba. Saboda ƙarshen al'amarin ko dai maka ɗayan biyu zai maka cikin jahilci, ko ya ce maka ya halatta cikin jahilci, ko ya ce ya haramta cikin jahilci. Kowanne daga ciki ba da ilimi ne ya gaya maka, da jahilci ne faɗa. To sai ya zama a nan ne wato ainihin fikira ta zama wato ta fi zama muhimmiya ga wannan lokaci namu fiye da kowane irin fanni cikin waɗannan fannoni. Zan ba ku ɗan misali a bisa yadda abin da aka sani bisa da me zan ce yadda aka saba dai kamar al'ada ta karatun addinin musulunci, ana cewa ilimi na da ɓangarori uku. Ilimin addini akwai ɓangaren ilimi da yake koyar da tauhidi, ana ce masa tauhidi. Wannan ya shafi ana magana imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ranar lahira da kaddara. Na cewa ina suna shiga cikin imani, duk abin da ya zama dole ka imani da shi an bayani a kansa, yana babin wannan. Har ma da ya zo wannan ilimi ya zurfi, har ma ya bayyana ya fito da wani sabon ilimi wanda yake sai na ƙwararru, ana ce mashi wai kalam, ilmul kalam, wanda shi kuma a zurfafawa akan siffofin Allah da ayyukansa da sauransu da sauransu. To wannan fanni ne na ilimi. Sai kuma wani fanni shi kuma da ake ce ma fiqhu, wanda ya fassara yadda za a yi ibadodi da mu'amaloli. Kowane littafin fiqh ka ɗauka za ka ga yana da waɗannan ɓangarori biyu. Ɓangare guda mu'amala, tun daga tsarki, sallah, azumi, zakka, hajji, ibadodi, ɓangare guda kenan. Sai kuma ɗaya ɓangaren mu'amaloli, wanda ainihin shi kuma ya magana kan aure, ciniki da sauransu da sauransu, wanda yake duk shafi kuma mu'amalan mutane da su da su. Har kuma ma wani lokaci yana haɗa da adab, kamar yadda ake cin abinci, yadda ake bacci, yadda ake sa sutura, yadda ake shiga ban ɗaki, wanda wannan ya shiga cikin babin tsarki, yadda ake adab na wuri, abubuwa dai daban-daban, ladubban ya ladabin magana, yadda za ka yi magana, yadda ladabin shiga kasuwa, fita da sauransu, da ladubba duk shi ma shiga cikin mu'amala waɗanda suke shikenan. To wannan fannin ilimi ne wanda ke kuma kusan shi ne ma mutane suka fi zurfafawa a cikin shi ne ma aka fi zama malam. To sai kuma ɗaya fannin shi ma wanda yake na ilimi wanda ake ce mata tasawuf ko irfan a wajen wasu, wanda shi wannan shi kuma yana koyar da tarbiyya ta tsaftace ruhi ne, ya zama nagari, ya kama hanyar Allah. To duk kuma waɗannan fannoni sun bayyanar da mazhabobi daban-daban. Kamar fannin farko ya fitar da cikin su ne ma mu'tazilawa suka fito. A fanni na biyu ya fitar da mazahib birjik, waɗanda wasu sun marmace, wasu sun shige cikin wasu, har da yanzu ya zama akwai fitattun mazhabobi kamar guda bakwai, sauran da sun mace, irin su auza'iya, sha'abiyya, sauriya, bisiriya, musayyibiya da irin su, duk su kuma sun marmace su, wasu kuma sun kuɗe cikin na almajiransu. Haka nan kuma a wajen tasawuf an sami ɗuruqat birjik, wanda yake anan akwai fitattun ɗariƙo guda biyu wanda yake sun shahara. A wani wurare za ka ga da akwai su da yawan gaske, duk suna ƙoƙarin tarbiyya irin ta ruhi. To a wajen waɗannan fannoni guda uku na ilimin addinin musulunci, a nan ne ainihin a nan wanda kowa ke ɗiban nasa rabo daidai gwargwado, a nan har akan zama malam. To amma sai muƙaddara mutum ya ɗibi wa'annan, ya ɗibi rabonsa na wa'annan ɓangarori guda uku, musamman ma fiqh wanda shi aka fi zurfafawa, da kuma ɓangaren tasawuf alal misali, a ce shi shehi ne a arif billah, sannan kuma har wala ya faqihi ne. To sai kuma ya zamana bayan duk wannan gashi ana ta girmama shi malam malam malam. To amma in aka zo wajen fikira ta wannan lokaci, sai ya zama an neme shi an rasa.
Yaya za a ɗauko addini wanda yake kai ka karanta irin na zamanin da a aiwatar da shi a wannan zamani har ya shigar da rayuwar zamaninmu, shi ma mu kuɗar da shi cin addinin mu, kawo halal da haram a dukkan abubuwan da muke na rayuwar yanzu. Wajen wannan sai ka same shi imma dai kamar yadda na faɗi da farko, ɗayan biyun nan zai yi, ko a dunkule ya ce abu daidai ne alhali ba don ya san shi ba, ko kuma ya ce ba daidai ba ne shi ma ba don ya san shi ba. Tana iya bisa haɗari abin da yake ba daidai ne ba daidai din ba ne, tana iya kuma abin da yake daidai ne ya zama daidai ne amma bisa haɗari ba wai dai shi ya san shi ba ne. Don haka ne an ka fara warware maki shi sai ka kawai ka ruɗa shi, shi bai kai wannan ka kawo matsala, shi kenan sai ka ga shi kenan kawai ainihin a wajen wannan ko dai a neme shi a rasa ne, ko kuma in ya shigo ya kiɗi ne ya didda ya dama lamari ya daddagula su zai ce da gwargwar komai kawai. Gara ma kila bai shigo ba, dan da kace ya shigo al'amarin aka ce malam ya batun siyasa ne, sai to fa kila fa in ya faɗi magana to zai dama lamari, saboda mai yiwuwa ya ce a je a yi a ce sai in ba haka ba ai musulunci sai ya ce, ko kuma ya ce kai ba ruwanmu wannan bata ne kawai mabayyani ba mu a ciki, shi kenan an gama, to sai ni mene, to shi kuma zai ce maka ga abin da fa za a yi ba. Kaga kowanne daga ciki ya faɗi duk daidai bisa rashin sani. In ya zama wannan malami a waɗannan fannoni ya zama jahilin fikira ta musulunci, sai ka ga ya kasa amfanan mutanen zamaninsa. Har wala yau irin wannan mutum zai zama wato har wala yau ya kasa amfanan kuma shigar da mutane musulunci waɗanda su mutanen wannan zamanin, kamar mutumin wannan zamanin shi ba amma ba musulmi ba ne, yana son shiga musulunci, yana son ainihin ka fassara mashi musulunci ne a aikace a wannan lokaci. In ka zo kana ta bashi tarihi ba zai iya ganewa da wannan ba. Yana son a aikace ne a ce mashi kaga musulunci ma'anansa kaza kaza kaza, yadda hankalinsa zai iya fahimta. Sai zama har wala irin wannan ba zai iya ma shigar da mutumin yanzu musulunci ba. Ya ne ko akwai ma yana da labarin wani liman, wani babban liman ne ko fa wani ibo ya je wajen musulunta a wajen, sai ya je ce yana son ya musulunta, sai ce kai ni ka bani waje ne ba hanya ta wuce nan, ya kore shi shi wannan bai shafe shi ba, shi ba zai shiga musulunci, ya zai yi da shi, yi bai san yadda zai mishi maganan wai shi kuma ya a wurin sai yana son shiga musulunci ya zo wajen liman yana ce a tafi a bashi waje, wannan ba hanyar sa ba ne. Kuma akwai wani taro haka da aka taɓa yi na wasu ma aka kira ba'alin malamai haka, sai aka je aka yi ko kwamitin ne sai aka ce malam wane a memba na kwamitin ne kuce da ni ba rana da irin wannan ya ga shi ya ce ni wannan ba hanya ta kenan ba, ni ku cire ni. Aka ci gafa malam ba ya ayi haƙuri dai, ayi haƙuri ne ku cire ni, ya bai zama kawai sai dai ajiye shi kawai a cikin shi wannan kwamiti, shi ba hanyar sa ba ne, kuma yana da gaskiya shi ba hanyar sa ba ne. In aka je ainihin shi aka fara irin wannan taro aka ce to ya ra'ayin musulunci akan kaza, shi abin da ake a magana shi fa ba ya sani ba ne, saboda haka kawai gara sai ya ce shi dai kawai fa a cire shi ba hanyar sa ba kenan. Shi hanyar sa abin da ya sani littattafai ne da ya gada tun yana yaro ake fassara su a gidansu, har ya girma yana fassara har shi ma ya koyi har ya fassara. To in ka zo da wannan littafin to zai karanta, zai fassara maka, ka ce na barka lafiya malam, to ma da lamar ka tafi hanyar sa kenan, ka bar shi a nan. Kar in ka sashi a wata hanya to dama kai kan ka san za a yi rigima, in ka kai sashi in dama zai ainihin dama lamari ne kawai, gara ma dai da yake wannan malam yake a cire shi ɗin nan ko ba lura ba. To har wala wannan kamar misali ne wanda nake cewa shigar da mutum musulunci yana da wanda suke bayyana musuluncin ga mutumin wannan lokaci yadda zai ja hankalinsa ga musulunta. Sakamakon haka sai ya zama kawai abin nan ya ba da lasisin a zauna da waɗanda suke ba musulmi ba, haka nan kawai musulunci kamar ya zama baya rayuwa. To idan yi mutum muna cikin wannan hali kuma waɗansu fikirori suna ta hujumi akan samarinmu, suna ta hujumi akan samarinmu, sun fikirori kuma masu rai suna motsi, ba matattun fikirori ba, ba suna ba da tarihin da ba ne, suna cewa yanzu kaza kaza, yanzu kaza kaza, ana suna ta bayyana cewa ana zalunci, ba a adalci, wayan suna handama dukiya, wayan suna kaza kaza, ba ka tsammanin saurayi zai saurare su. Ta haka nan ne ainihin kwaminisanci ya tashi, sai zama sai kaga ƴaƴan musulmi suka zai zo suka ana ta hujumi akan fikira ta musulunci, ana nuna musu cewa da yake ma fikiran ya riga mutu, abin da ta kalibi kawai ake musulunci dai ta kwakwafa goshinta, ana cewa duk Allah wannan opium of the people kawai kana kullum kawai an sa maka abu kaman an maka alluran baganiya, ko kuma ka an sa an baka wani abu ka sha kana maye baka san dalilin sa kashe wannan abu. An yi wannan ne don abin da juya kai yadda aka ga dama.
Shikenan sai ka ga yaro ya dan fara tunani ko ba komai da komai dai akwai wanda yake ce min shi da yanda ya sa dan kwaminisanci ma dan bashi awa, ya ji an ce za a yi adalci, za a yi rabo. Shi kuma lokacin da ya taso mahaifinsa ya rasu yana yaro, kuma ba su da komai, da shi da mahaifiyarsa da sauran yan uwansa suna cikin talauci matsananci. To sai zo makaranta ya ji ana cewa kwaminisanci zai adalci, zai raba kowa bisa gwargwadon bukatunsa. Sai shi ka aiko wannan zai ko ba haka ba, sai ɗauka cewa shi da adalci ne. Kuma ya tuna a musulunci ma a tarihi yadda yake karantawa akwai adalci na shugabannin farko suna adalci. To sai ga cewa to lallai kwaminisancin nan kuma shine ainihin da ya ɗauki adala irin ta musulunci ɗin wanda aka sani a zamanin da, tun da yake za ta kula da abin wannan zai kwaminisanci na da wani zai kula da wanda suke na ƙasa. Shikenan irin wa'annan wato kaga ta haka nan sai in aka sami fikira ta rayayya wadda take ba da fassarori da matsayinta a kan kowace matsala ta rayuwa, sai kaga ta ja samari. Bare kuma shi saurayi shi mutum ne mai son dai ya ji wani abu da yana dan abin nan yana dan motsawa. In aka dinga damun shi da wani abu nan guda ɗaya rak zai ji ya dai gaji da wannan, a kawo wani abu kuma. To har ma su abin nan za mu iya ganin wannan a wajen su ƙasashen da suke cewa ma sun ci gaba, samarin su kan ce sun gaji da irin rayuwar nan na biyayya ga rayuwar iri guda. Kullum ka tashi da safe ka yi karin kumallo ka tafi aiki, zuwa can ka dawo ka yi abinci, ka ci abincin rana, ka yi ƙelura da tafi dina, sannan ka tafi shaƙatawa, sannan ka dawo ka kwanta ka yi bacci, gobe ka tashi ka je wajen aiki. Sai kuma ranar Lahadi ka je wani gini ka yi waƙe-waƙe in kana da buƙata, kuma sau ɗaya a shekara ka sami hutu na wata ɗaya ka tafi wata ƙasa ka shaƙata. To ya ishe su hakan, an sun ƙi aikin ma, breakfast ɗin ma an ƙi a yi, kuma an yi ma ba za a wanke a goge hannu a ma wando a ji ko dole ne ma sai an kwana a ɗaki ne suka saka bara zama wani, saboda su masu neman wani abu ne da yake zai fasara masu wasu abubuwa da dama da suke kuma babu shi, saboda haka suna neman wani canji canji. Wato wani ɗabi'a ne kawai ta wato saurayi yana neman wani abu dai da zai riƙa ba shi bayanin wasu abubuwa, wani abu ba mai rai wanda kullum ko da za a kawo shi a tattauna za a ce to kaza ne wannan, kuma a ce ba kaza ba ne, ya ji abin da rai, ba kullum ya tashi a ci abu guda ɗaya ba. To sai zamana a irin wannan lokaci sai aka waye gari shi addini yana da yake ya zama janibi kankan kamar wani busasshen abu, sai waɗansu fikiroyi masu rai wanda suke magana suke motsawa sai suna ta janye mana samari, sai suna ta janye mana har sai kuma mutum ma tun yana saurayi akai har ya zama dattijo akai. Har ran da wani ya zo ya ce ai addini yana da rai, ba mataccen abu ne, ba jamidin abu ne busasshe na zamanin da ba, a'a addini ya zo ne ya tsamar da mutum daga halaka, ya nuna masa kaza, sai tsaya ta mamaki sai wannan da yana neman ya tada hankali ne kawai. Addini yana nufin ka je masallaci ke sallah, ko kuma su ko ce wannan san ba addini ke ba don yana zagin shugabanni ne, ko kuma ya ce ina ruwan addini da siyasa, ko abin da ya kama da irin waɗannan. Sannan za mu ga wato kenan fikira ita ce wannan ɓangaren fikira muna iya cewa a cikin fannonin nan na ilimi guda uku da muka ambata da farko, muka ce kamar tauhidi ko kalam da fiqhu da tasawuf ko irfan. To muna iya cewa a wannan zamani namu kuma ƙara da wani ɓangaren ilimi fikira siyasiya ko alwala, akwai dole ne ka ƙara kuma da fikira mu'asira wadda take ta wannan lokaci, domin in ba ta kuma waɗannan ukun ma sai dai sai su ne da mutum kawai makarancin tarihi. In ba wannan ainihin addinin ba zai zama yana da rai ba, zai zama an mai shi jami'in abu wanda ya riga ya bushe ya san da ya wuce. In babu wannan ba za addinin ba zai iya tunkarar maƙiyansa ba, maƙiyansa za su iya nasara a kansa, saboda in suka tunkare shi da waɗansu maganganu shi kenan sai ke ga ya fara dole mutum aka tunkare shi da in tambayoyi to ko me yasa addinin ku yake kaza, ko me yasa addinin ku yake kaza, ko in ya zama shi bai san yadda zai raddi ba sai ka kawai ya tafi sai saura kawai masu dariya a ce ma addinin nasa an gama da shi, ba wani abin nan ba shike. Wanda yake ba mu lura duk irin hare-hare da ainihin Quraishu suka kai ma addinin nan sai da aka ba su raddi a wannan lokacin. Amma yanzu inda zaka yi ma abin nan wanda yake jahilci fikira kai hujumi akan wasu abubuwa da dama na cewa to me yasa addini yake kaza, me yasa, sai ka ga ya kasa baka amsa, sai ka kawai shikenan in ya baka amsa sai kuma ya zama amsa ya kasa dacewa da gamsar da mutumin wannan lokacin, sai ki kai wannan da ya manta da addini da zamanin sai ya riga ya ma ya wuce kawai.
To tare da waɗannan fannoni uku lallai ne akwai fannoni guda, shine fannin fikira ta siyasa ta musulunci, wadda za mu iya fikira salima, ingantaccen fikira. Ita ma a wannan lokaci ta zama wani ɓangare a cikin ɓangarorin nan guda uku, ta kana iya ƙarawa da ɓangare na huɗu, har ta yadda wato idan aka samu mutum yana da wa'ancan ɓangarorin guda uku amma ya jahilci wannan na hudun, to amfaninsa ga wannan zamani inda akwai kalilan ne, ko ba lura ba, inda akwai kalilan ne, domin shi ɗin nan ba zai iya rayar da addinin a rayuwar wannan lokaci ba, shi ɗin nan kuma ba zai iya jawo hankalin waɗansu wanda suke ba addinin nan su shigo ba. To banda wannan ma har wala shi wannan ma fikira din na iya karkasuwa iri iri, wato yana shi ma yana iya samun mazahib, domin shi ma kamar yadda wa'ancan suka samu mazahib, wannan ma na iya samun mazahib, domin ana iya samun bambance-bambance a wajen yadda ake fassara, amma dai zai iya zama dai zai zama shi ma wani janibi wajibi da kowanne mai ɗiba. To tambaya, tana iya yiwuwa mutum ya gamsu da fikira kawai ba tare da ya ɗibi rabon sana'o'in can fannoni uku ba? Amsa, in ya zama yana da fikira ne kawai amma ba ya da wa'annan fannoni guda uku, to kuma sai ya zama ainihin bai shi ma har wala yau bai dace da zamanin ba, tun da yake a zamanin addini in aka zo batun addini za a neme shi a rasa. Shi da ya zo ya lacca mai kyau mai ban sha'awa dangane da makirce-makircen Yahudu da kulle-kulle da suke yi da sauransu, duk kuma ya ji cewa lallai musulmi a tashi a yi wani abu akan wannan al'amari, kar mu kwanta kawai addinin mai zo mace ga yadda makiya suke mana shi da sauransu. In aka zo masallaci za a yi sallah, to kila fa shi ma fa abin nan karatun masu ya tuntuɓe. In aka zo aka ce in aka zo aka shiga sahu, wa za a ce wa za a nema ya sallah? Sai kaga ana neman malam, sai ana shafa ina malam, ko ba lura, sai ga ana neman malam ne ya zo ya sallah. Shi wannan da ya san wannan zamani amma ya jahilci addini, ba wanda zai ce miki ci gaba. To a nan in aka zo wannan, kaga an sami malamai iri biyu daban-daban, wannan malamin fikira, wannan malamin addini. To kuma tana iya a sami rigima tsakanin su. To aka zo kuma za a yi ta'alimi fa, aka zo a yi ta'alimi, an ɗauko tafsiri za a fasara, wa zai fasara? Malam ko masanin fikira kawai? In aka ce malam fassara, to malam bukun bai san fikira ba. In aka kawo wata aya sai fassara wani iri, sai malamin fikira ya tsaya ƙoƙarin ya zo ya ce ka ko wannan ba haka ba ne. In ya nemi ya gyara ma malam, shi ba malam ba ne. In kuma aka ce shi ya tafsiri, shi kuma zai iya ba. To wannan ya sha faruwa da ƴan uwa waɗanda suke ainihin sai ya zama sun sa misali wani ya masa ta'alimi, amma in ya fassara wani abu sai ga sun gyaggyara zama. Ce to wannan abin da ya faɗi ba daidai ba ne, to kuma su ta'alimin ya gagara. To abin nufi a nan shine lalle gwama waɗannan ɓangarori guda biyu. Shi ma labudda ka gwama waɗannan ɓangarori guda biyu. Ɗaya ba tare da ɗaya ba to ba zai tafi ba. Wannan dalilin da ya sa muka sami saura a wannan zamani namu, don mun sami wani malami ne da Allah ta'ala ya gwama masa waɗannan guda biyu, shine Imam Khomeini. Sai ya zama gashi ayatullah a addini, gashi kuma masanin wannan lokaci da fikiranta. Saboda haka sai ya zama ya gwama waɗannan guda biyu. Masana fikira lalle su saurara masa akan cewa lalle sun san wannan mutum ya san lokacinsa, ya kuma san addini. Har wala yau malamai ma sai su ɗaga masa. Sai zama shi ya tara waɗannan ɓangarori guda biyu. Hakanan sai ya zama gwamon wannan ɓangarori guda biyu tare da shi, sai ya zama ya iya samun daman kafa addini a wannan lokaci. Gashi addini ne wanda manzo zo da shi shekara wajen 1400 da suka wuce, ko sai gashi kawai gashi an kafa shi a wannan lokacin daram. Hawa suna ganin ya za a yi wa addini ya kafu, har kuma daga baya masu suka ce lalle kam addini kamar musulunci nan da suke faɗi lalle da gaske ne na iya tafiyar da rayuwa ya kafu. Na taɓa karanta wannan wata mujalla ta America, suka ce yanzu sun dai yarda cewa abin nan Islamic Republic kamar ta riga ta kafu, ta kuma bisa tsarin su lalle tabbas ba na yamma ne ba, na musulunci ne. Alal misali suka ce akwai wani abu mamaki, wai a Iran babu ofishin tsafta wanda ya dace da sunan ofishin tsafta, sanitary office wanda ya dace da sunan sanitary office a fahimtar yamma.
Amma babu ƙazanta a titunan Iran. Yaya ake yi ake kwashe ƙazantar? Iska take zuwa ta ɗauke su dai babu. Saboda haka wannan ya nuna musu ake akwai wani tsari daban. Su a wurin su bayan za a tsaftace ƙazanta sai an yi ofishin tsafta, an ware albashi, an ɗauki ma'aikata, an yi. Su ko nan tsarin musulunci ko kowa ma'aikacin tsafta ne. Ko ba lura ba? Ba eh, akwai ofishin tsafta, amma kuma kowa ma'aikacin tsafta ne, saboda haka ba ƙazanta. Saboda kaza da kuma suka ce duk wani har wala a Iran tare da babu ma'aikatan tsaron lafiya da dukiyar mutane irin wadda yamma take da shi, amma kana iya tafiya lafiya lau a titi da dukiyanka, ko da ka fito da bandar ɗin kuɗi ba ka jin tsoro. Su a wurin su duk da cewa ga 'yan sanda da rediyon magana mai wanda ake yawo da shi da an yi kwatare wanda kuka ganshi da hula baka ɗin nan kaza kaza ne, daga wani kowane kwana ga ko wata mota mai gudu da tana fi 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 ga kuma helicopter ta sama yana hango yayi kwana wuri kaza, ku bi ta ko na can kwatare. To duk da wajen aka kama criminals, amma duk da haka kullum sai an aikata laifuka. To nan ba wannan, amma kuma ba laifin. To sai suka yarda cewa to lalle akwai wani tsari sunan shi Islam. Su suna da kayan aiki wanda yake domin ya kawo zaman lafiya, ya kawo yalwatan arziki, ya kawo jin daɗi, ya kawo menene, suna ta faman yi. To ga wasu su ba su ga suna da irin nasu wa irin wannan ba, amma su kuma gashi an kai ga makasudin da su suka kwashe shekara da shekaru ba su kai ba. In manufa shi ne mutum ya zauna lafiya, to su ba su zauna lafiyan ba. Mutumin da ke zaune Iran yana zaune lafiya. In manufa shi ne su ji yadda mutum daɗi, to su ba su ji daɗin ba, su wanda yake zaune a can yana jin daɗin. To su kuma ba su zo su gane cewa to akwai tsari sunan shi Islam, kuma sun yarda shi yake aiki a can. To wannan kasantuwan an sami masanin lokacinsa da masanin addini ya gwama waɗannan biyu, sai zama na ya iya tsamo addini a cikin wannan lokaci, ya kawai ɗauko wannan lokaci ya gwama da addini, ya haɗa ya fidda addinin a cikin wannan lokacin, ya kuma shigar da kowane abu da ya bullo da wani ɓangare da ya bullo da cikin rayuwa, shigar da ke addinin a yi mashi dokoki. Sai aka sami addini a wannan lokaci. Kar mu ɗauka kowane malami haka ne yake a Iran. Akwai waɗansu ayatullah, manyan manyan jigajigan ayatullah. Su ayatullah ne a wancan ɓangarorin na ilimi, amma ba a fikirar lokacin su ba. Har ma wasu na ganin shi abin da yake yi ma dai kawai ya jayo wata rana insha Allah za a kai ga maksudi. To kuma tabbas kuma irin waɗannan yara masu son ilimi ɗin nan, waɗanda kuma suka zama suna da ilimin fikira kyakkyawa. Ya ka gani malam, nan gaba irin malamin za a samu? To lallai a samu wani irin nau'in malami wanda yake malami ga addini, kuma wanda ya san yadda za a yi kawo addinin nan a zamanin da yake. Rayayyen addini ya sani, ba jami'in addini ba, ba tarihin addini ya sani ba kawai, ya san addini a tarihi, ya kuma san yadda addinin tarihi zai auku a raye yanzu. Zai ga addini a matsayin wani abu ne mai ci gaba, ba wani abu ne wanda yake riga ya zamanin sa ya yanke ba. To irin waɗannan mutane ne muke fatan da taimakon Allah ta'ala wato ainihin za su zama jigajigai wajen tabbatan addini a nan gaba, nan gaban kuma insha Allah ba mai nisa ba, kuma da tafi da shi wannan addinin bayan tabbatar da shi. Wannan shi kuma dama shi kusan shine hadafin wato shi wannan taro namu. Da fatan Allah ta'ala ya taimaka mana har mu kai ga makasudi. Na so in ɗan yi mana magana kan matsayin fikira kam ainihin a tunanin ɗan adam, cewa ita fikiran nan fa ita take tafi da rayuwansa. Ayyukan mutum, zantukan bakinsa da ayyukan gangan jikinsa sakamako ne na irin tunaninsa. Zuciya take sawara mutum abu sai kuma ya aikata. Ko da alal misali mun yadda muke zaune muke tare a cikin masallacin nan, da ainihin a zuciyanka zaka ce da bari ma ka fita, yaya ba ka ce bari ma in tashi in fita. Idan zuciya ta sawara wannan kuma ka so ka yi, jiki zai ki, jikinka zai danne ƙarya ka ba ka fita ɗin. Zuciyanka ke iko da jikinka. In ka sai kawai sai ka miƙe kawai, miƙau ka miƙe sai ka tafi. Ba wai sai ainihin jikin ne ya miƙe ba, zuciya ta miƙar da shi. Saboda a ranka sai da kace bari dai ma in je in tafi a ranka, sannan kuma kai zuciyar ta motsa, ko da ke ba ta motsi hissi, ita ta yi tunani ne, amma kuma ita ta raurawar da jiki.
Wanda ke da abin nan, wanda ke shi ne, sai shi jikin ainihin ya motsa ya bi umarnin zuciya. To haka nan a dukkan al'amura fikira farko tana kuma aiki. Don haka ne ma ayyukanmu dole sai da niyya. Ya zama na wato kenan idan aka sami fikira gurɓatacciya, to za a sami gurɓataccen aiki. In aka sami fanɗararren fikira, sai a sami sakamakon fanɗararren aiki. Ko ba ku san cewa waɗansu ma masu munanan ayyuka sai ɗan na sawala musu ba ne, a zuciyar suna ganin abin daidai ne, kamar da haka na Allah ya san da ma'alumin alƙur'ani aka sawala masu munanan ayyukan suka ɗauka su suna kan tafarkin. Sai mutum ya mummuna aiki amma sai ya ɗauka daidai ne. Akwai wani lokaci da aka ba da labarin wani, wannan ma na karanta ne a waɗansu ƙabilu cikin annakun ƙasar nan wayanda suke yawon tsirara, cewa tarihin su wai da suka ɗauka wai mutum na farko a duniya wai yana da 'ya'ya guda biyu, yana ce da 'ya'yansa, sai ɗaya fanɗare ya je yana sa riga. To shi kamar tsinan ne kenan, ya bar gida ya tafi can yana sa riga. Shine uban duk masu sa riga a duniya. Su ko ainihin 'ya'ya na gargaru suna nan suna tafiya tsirara abin. Saboda haka su kaga su suna ganin abin kirki suke tafiyan su tsara, da an ga da sun ga mutum mai riga sai su yi mashi wani irin kallon abin da Allah dan wancan fanɗararren ne, sun ce kawai sun je sun shiga sa riga a suna yawace yawace. Saboda haka ne ma duk lokacin da aka zo ana ƙoƙarin su sa riga suka ki, su suna ganin ba abin kirki ba ne. Gashi suna mummunan aiki amma a zuciyarsu a wurin su mai kyau suke, saboda shi haka fikira take, fikira ke saboda aikin ɗan adam. Don haka in ana son kyakkyawan aiki dole ne a gina kyakkyawan fikira, don shi ne asasin kyakkyawan aiki. Idan mutum yana tunanin abu kaza daidai ne sai ka ga yayi, ko da ko ba daidai ne ba. Saboda haka zaka ga da yawa mutane suna abubuwan da yake cutar da su amma kuma suna ganin daidai ne. Waɗansu ma suna yin abu da sunan magani amma ya jawo musu ciwo, su ba su sani ba. Kamar ainihin mutum ya ciwon ido bai sani ba, ya kwaso fitsarin saniya ya watsa idon ya mutu. Sannan ya je asibiti sai ya ce mai kasa kace ai sai asibiti, subhanallah, ka sa asibiti ne ai ka kashe ido. Shi ba ainihin ya sa din ya kashe idonsa ne, ya sa magani ne, an ce mashi ciwon ido kake sa fitsarin saniya. To shi kenan, shi a wurinsa ya sa magani ne amma kuma sai ya zama ga sakamakon sa. Wato abin da ke ƙoƙarin nuna ayyukan mutum sakamakon abin da yake tunani ne. Idan ya zama tunanin nan nasa ba daidai ne ba, to aikin sai sa haifar da mu aiki wanda ke ba daidai ba. Don haka ne za ka ga su maƙiya abin nan kullum suna hujumi akan tunani. Kullum sai ko da wani abu muna da wani abu mai kyau sai ga suna ta jira akan, suna ta ƙoƙarin su wawaita mana shi, duk mu riƙa ganin kamar ƙauyanci ne. Sai mu fara tunanin ko mu bari haka. Sai ga suna ta ai kuna yin kaza, ai kuna yin kaza, ai kuna sai wannan ko kila ma suna kallon abin yana da kyau, amma dai suna jin haushin su ba su da shi, sai ta jira akan shi. Domin wato idan yau da kullum sai ainihin mutum ya fara tunanin wannan abin ba yana da kyau ba ne, sai a fasa dawa daga rashin shi a daina. To don haka wato sanan zaka ga wato ainihin akwai muhimmanci ainihin ya zama mun ba da ƙarfi wajen ginin fikira. Amma kuma fa fikira kawai kamar yadda nuna daga baya bai fa wadatar ba. Dole ne mutum ya ɗibi rabonsa, rabo kuma mai yalwa na ɓangarorin ilimin addini ɗin, sannan kuma tare da wannan ya gwama da fikira. Ɗaya ba ɗaya ba zai kaiwa ga biyan buƙata ba. Fatan mu ita ce Allah ta'ala ya gina da mu akan abin da muke nufi ya kuma kai mu ga makasudi. Da wannan yan kalmomi nake muku ban kwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan shine bayani wanda malam ya mana dangane da fikira da kuma mahimmancinta ga rayuwarmu. Kuma bayan haka akwai sashen tambayoyi waɗanda aka aiko a rubuce. Saboda haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, insha Allah za a karanta sashen tambayoyin kuma a ba da amsa.
Wataƙila ba sai an karanta mini tambayoyin ba, sai na iya karantawa ko. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, tambaya ta shine wani hanya ake bi a samu fikira? Wato to yana yanzu wace hanya za a bi a samu fikira ne? To ainihin akwai buƙatar mutum ya fahimci addini a zamanin da aka saukar da addini. Don haka ne ma za ka ga mutum ya bukatu ga ilmomi da yawa a wajen fahimtar Alkur'ani. A sanadiyan wannan ne za ka ga mutane sun ta ƙoƙarin su san luggan mutane a wannan lokacin. Shi yasa ma kaga a waɗansu makarantu ana karanta har da rubuce-rubucen waƙoƙi irin na jahiliya wanda aka rubuta tun zamanin jahiliya, domin ana sa a fahimci harshen su a yadda suke magana da shi a wannan lokacin, don a fahimci Alkur'ani don yin magana da harshen su. Kuma ana sa a fahimci rayuwarsu, irin rayuwarsu ta wannan lokacin, Don a fahimci yadda su ma suka fahimci addinin a wannan lokaci. Ko karin magana suka yi, suna karin magana ne da ainihin irin rayuwarsu na wannan lokacin. Sai ka fahimci abin sannan zaka gano ma'anan karin magana. Mu nan ma karin magana Hausa zaka lura da yawan gaske ainihin irin na rayuwa irin na wancan lokacin ne. Kaji an ce kasko, ko misali a cikin karin magana kai an ce kasko, ƙwarya, sakaina, menene, wa'insu abubuwan da ba ma amfani da su yanzu, akushi, duk sun bullo a cikin karin magana ɗin. Sai akushin su ɗaya. To mutum ne sai ya tambaye me akushi, sai a bashi bayanin kaji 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 kaji, sannan sai ya gano maganan a yadda take a zamanin da ake yin ta, sannan ya iya kwatanta ta da wannan lokaci ya gano. Eh, sai yanzu sai ce oho, ashe sai ana nufin kwanan da suke cin abinci guda ne, ko ba lura ba. Ko kuma a wajen wasu wurare masu suke teburin cin abincin su guda, saboda rayuwar ta canza. Maimakon a ce ai teburin da suke cin abinci guda, sai a ce ainihin akushin su guda. Ko kuma kamar yadda akan ce misali ainihin hannu ɗaya baya azajin ka. To ga mutumin da ya girma a birni bai taɓa ganin ana azajin ka ba, sai haka sai an mashi bayanin kaji kaji yadda mutane a da suke yin jinka, kaji yadda sukan yi, sukan kira ya kuwa, sai a ɗauka a ɗora, sai an mashi bayani, sai oho, to sai ya gano ma'anan karin magana. Sai ana nufin sai mutane sun haɗu za su iya ƙulla abin alheri, amma in mutum shi ɗaya ne ba zai iya ba shi kaɗai. Da irin wa'annan da irin wannan. Haka nan Alƙur'ani yake, ba za ka fahimci shi ba sai ka fahimci harshen wannan lokacin, ka fahimci kuma al'adar mutanen da ake magana su a wannan lokacin, sai ka fahimci shi yadda yake a lokacin. To sannan kuma na ɗaya kenan, sannan kai kuma har wala kana bukatan ka fahimci zamanin da kake, kar ka zama jahilin zamanin ka. To sai ka ɗauko wancan na tarihi ko ba ka lura, sai ka kwatanta shi da wannan lokaci, sai ka ga yadda zai aikata a wannan lokaci. In wani abu ya kunno kai sabo, sannan sai ka ga to yana da wata alaka da wani abu da ya kama da shi a da, sai a ce eh ya kama da, kamar misali ai alal misali ga shi yanzu ana kallon talabijin, to akwai wani abu mai kama da shi aka ko ai da ma akan kalli madubi, kuma ana duban mutum ya ado yakan je duba ruwa. To idan aka ce misali haramun ne mutum ya kalli mace ajnaba ba hijabi, kuma haramun ne ya kalle ta ta ruwa, ita tana leƙa ruwa, ya leƙa ruwan, shi ba yana kallon ta ba amma yana kallon ta ta ruwa, aka ce haramun ne a littafin da sun faɗi. To yanzu kaga ya halatta kenan ya duba ya ganta a bidiyo? Kaga ya haramta shi ma, ko kuma ya ganta a hoto, kaga sai haramun. To ya kallo da ma an ce haramun ne kallato ta ta ruwa. To shi kenan in zai kallo ta ruwa, to wannan shi ma kamar wannan ne, ruwan yana ɗaukan hoton ta ne ya miƙo mishi. To shi ma abin da ainihin kamara ke yi kenan, ya ɗauko hoto ya miƙo ma, saboda haka shi ma ya haramta. To kaga akwai kuma wanda yake sam kafin ya iya wani ya iya tsamo hukunci sai ya zama ainihin ya zama mai ƙoƙari da zurfin tunani kafin ya iya kwatanta wani abu, don a zahiri ba za su kwatantu ba, amma a baɗi ne sun kama. To wannan wa'annan za su yi wannan. Akalla a taƙaice dai zan iya ce ma wannan ba wai aiki ne wanda kowa da kowa zai ba, domin in aka ce kowa da kowa ya fikira, ya tsamo fikira irin wannan, yana an ce kowa ya zama mujtahidi kenan. To kuma gwargwadon ijtihadi zai zama gwargwadon saninka da ilimin da kuma saninka da zamani. In ka jahilci addinin, ka fahimci zamanin, sai ka fito da fikira wadda take da gibi. In kuma ka fahimci addinin ka jahilci zamanin, shi ma sai ka fito da fikira wadda take da gibi. To yana da wani gaske a samu wani mutum ya san addini duk cikansa kuma ya san zamani duk cikansa, ba zai yiwu ba, sai dai gwargwadon hali. To a nan sai in ce kana bukatan daidai gwargwado ka ɗibi rabonka, kuma ba ka ƙi amfana daga ainihin natijan ƙoƙarin masu ƙoƙari ba. Tun da yake akwai wasu sun yi zurfi a wannan, kaga kai ma sai ka ƙoƙarta ka samu ta nan. Don haka akwai littattafai da dama waɗanda ainihin masu nazari suka yi. Alal misali kamar akwai wani littafi akan tsarin tattalin arziki wanda Ayatollah Sayyid Bakir Sadr ya rubuta, Iktisadu na misali. To shi ya nazarin kwaminisanci, ya kuma daɗin gaske na nazarin kwaminisanci ɗin. Wanda ya kawo kwaminisanci ya goge, wanda yake samun irin wanda zai zauna zai zama malamin addini kuma ya fahimci kwaminisanci ya goge shi, idan haka nan yana da wuya. In kai ba za ka iya karanta kwaminisancin ka karanta musulunci ka goge shi ba, kana buƙatan ka amfana har wala yau da nasa tunanin. Kuma akwai misali, akwai inda Sayyid Qutb yake cewa ya kwashe shekara 40 yana karanta rayuwar yamma, kuma bai bakin cikin ya ɓata wannan lokaci yana karatun wannan yamma ba, don ya fahimci yamma sosai. To kaga shi ma zaka amfana da shi littattafansa don shi ya karanci yamma ɗin. Kuma akwai Iqbal inda yake cewa sai shi da ya iyo ya a cikin ainihin kogin jahiliya amma bai jahilce ba.
To kaga wato kenan binci ya zaune Turai ya zama, amma sai da san yadda ya fito ba tare da ya turance ba. To kaga irin wannan ka kai ma za ka iya amfana da irin ainihin shi ma na saboda haka akwai littattafai da dama na waɗansu mutane wanda suke iyo a cikin wannan kogi na fikira, kuma za ka amfana da shi. Kuma kai ma iyakan ƙoƙarin ka ya zama kai ma abin nan kwakwalwanka tana da rai, ba kawai ka dogara da ainihin wane ya ce wane ya ce ba ne, kai ma kana iya fahimtar tarihi kuma ka fahimci daidai zamanin ka daidai gwargwado, ko ba lura ba. Wannan kenan. To sai kuma wannan yana cewa gafarta malam, wani malami daga cikin magabata ya ce shi ilimin wannan addini addini ne, saboda haka ka duba daga waye za ka karɓo addininka. Malam, ina so ka warware mana wannan matsala, yaya za mu yi mu samu ilimi wanda ke tare da kyakkyawan bayani na fikiran musulunci? To wato eh haka ne, akwai faɗin Sayyidina Ali yana cewa shi fa ilimin nan addini, saboda haka ku duba wajen wa kuke ɗauko addinin ku. Wato ba kawai din dai kawai kai mai neman ilimi ne kawai kowa ne a ce ga malam sai ka je ka kwaso ilimi wajen ka ba, dole ka lura da shi da kyau domin addini kake karɓowa. Ka lura yaya wannan ka aminta da shi. To shi yana abin da ke ƙoƙari a nan ya nuna ce to in haka ne yaya za mu yi mu je mu samo ilimin addinin musulunci wajen malami mai fikira. To a nan sai in ce irin waɗannan malamai sun karanta, musamman a wannan nahiya tamu. A waɗansu nahiyoyi suna da su kan birjik, amma mu wannan nahiya tamu sun karanta ainihin. Saboda haka kana iya yin ƙoƙari iyakan yadda kake iyawa ya zamana wato in ma baka sami malami ma'abocin kyakkyawan fikira ta lokacin ka ba, to ya zama kai tare da fikiranka ka je wajen malami wanda bai da fikira ka ɗauko abin da yake ya shafi shi wannan abin da yake karantawa na tarihi, ka bar shi da fikiransa. Kar kuma ka ɗora masa sai ya maka bayanin wani abu na zamani don ka san bai sani ba. Alal misali, wani malami ya iya shu'ara, ya iya makama hariri, kana son ka san luga ko ba lura ba, sai ka je ka koyi karatun wannan aurensa, kuma za ka girmama shi, ka ɗibi ainihin karatun luga sosai, tunda zai fassara maka kowace kalma, zai baka fassaranta da Hausa, tsohuwar Hausa, kuma ga tsohuwar da kalma tsohuwa a Larabci, ga kuma ma'ananta da tsohuwar Hausa. To kai bukatan ka a wurinsa shine ka kwaso luga ɗin. Idan kuma yake wannan siyasa, in an gama karatu wannan siyasa dole sai mun shige ta, ko kuma ya addu'a sabon gwamnati ɗan garin mu nan, Allah ya taimaka mashi, makiya sana ta damun, sai ka ci gafata mana, kai dai ka raba da shi da wannan, sai ka bar masa wannan kayansa ka taso, ko ba lura ba. Bai wannan kasamtuwa din yana da wannan tunani ba, sai ka ce to wayan sake karatun makama a wurinka ba, ko ba lura ba, sai ka ɗebo makama da shu'ara au jahiliya, sai ka ɗebo wannan ka bar shi da wannan tunani nasa. Kana iya ɗiba abin da zaka ɗiba ka bar shi da wannan, kar ka yi miki gaddama, don ainihin in kai miki gaddama zai kore ka cikin almajirai, ko kuma ya zama tsakaninka da shi ba amincewa. Sai ka kaɗa mashi kai kawai, kai shiru abin ka tashi. Don ka nemi ka gyara mashi zai ga ka neman ka zama malamin sa. To haka zalika kuma kana iya ɗiban ma wato fiqhu kazalika a wurin sa, tunda yake fiqhu ne na takalidi. Wani malami ne ya rubuta wannan littafin shekara 400 da suka wuce, ya magana kan yadda ake su da farauta a zamanin in aka harbe shi da kibiya ya zuba a guje je wani wuri ya bacci, in ya tashi wani ya cafka nawa ne. To shi kenan duk a je a karanta wannan. Yanzu ba a irin wannan, amma dai a je a karanta. Don fatoyin wani zamani ne wanda ya shafi wannan lokaci, sai ka je ka karanta, kana karanta ainihin fiqhun zamanin da aka rubuta a wancan zamanin ne, kuma yana da amfani don ainihin zai taimake ka kai ma ga ainihin gina fiqhun wannan lokaci ko fahimtar fiqhun wannan lokaci. In su masu fa da fatawa na wannan lokaci sun ce kaza, to wai yanzu kuma iri abu kaza ya za a yi, kai naka yana iwa yana da rai, shi nasa in aka kawo mashi matsala ta yau duk abin nan ya dagule, ba zai iya faɗa maka ba. Inda aka ce to yanzu malam yaya inda za a ce an yi kaza sai aka kaza, to ya kenan? Ba na son ba da misali da wani ayyanannen matsala, sai kila sai ka ruɗa shi ya rasa yadda zai amsa maka wannan tambaya a wannan lokaci. Alhali kai kila daga karatun da kuke yi kai ka fahimci yayi kama da wata matsala ta kuma karanta, amma shi bai gane sun yi kama ba, saboda bai gane na yanzu ɗin takamaimai ba, ko kuma ma ba a tarbiyyan kwakwalwansa akan ta riƙa tana riƙa yin tunani ba, an yi mashi, an koya masa ya fassara kawai wannan kalmomin ne.
Kenan in ka tambaye shi, in mutum ya harbi barewa, ainihin ta zuba a guje ba ta mutu ba, sai ta je ta bacci, sai ta kuma tashi, sai wani je kama yaya, to ya san wannan, zai ce ai mai littafi kaza ga abin da yake ko a lura. To kaga, amma ka kawo mashi wata matsala a murguɗe wanda ta kama da wannan, yana da wani gaske ga maka tunda bai karanta ba, to ka bar shi da wannan. Ina ganin zaka iya ɗiban abin da ka je ɗiba wurin sa, ka bar shi da wanda kai kasancewa shi bai sani ba. Kar kuma kai ƙoƙarin ka dankara mashi abin da bai sani ba na wajen damun shi da tambayoyi ko ya bijiro mashi da wayansu mas'aloli, don zai ga kana neman ka kore shi ne ko kuma ka nuna mashi kafin shi sani ko wa lura ba. Saboda haka muna iya hulɗa da wayansu malamai a irin hakan. Inda dai zan sha mamaki shine a ce wai don kai kana da fikira ingantatta, ka je ka samu fikihu ko luga a wajen wani malami, sai malamin ya haɗiye ka. In ce to lalle baka da fikira din, domin lalle in kana da fikira ba da za a yi wani malamin ya haɗiye ka. In ma da wani mai haɗiya, sai dai kai ne za ka haɗiye, domin kai ne ainihin in ka shi kanshi ya san akwai wasu abubuwa da kai ka sani shi bai sani ba. Saboda haka kuma yana shakkan cewa shi abin da yake fasara wannan, yana ganin cewa kai kana fi shi ganewa, ko da kike ke fasara maka zai ga cewa kana ganewa ko. Saboda haka zaka ga cewa inda ma wani abin wani ya saurara ma wannan, shi zai fi saurara maka. Za ma ka ga cewa zai ce ku ne kuka san wannan lokacin, yaya wannan matsayin wannan abin, shi bai tambaye ka, sannan ne sai ka faɗi ra'ayinka. Amma in bai tambaye ka ba, ƙyale shi. Ina ganin za mu iya yin wannan. Wato kenan abin da nake ƙoƙarin in ce shine gaskiya ne cewa ka yi la'akari da wa kake neman addini wajen sa, gaskiya ne yake ilimi addini. Amma ni abin da nake ƙoƙarin faɗi cewa tare da wannan, har wala yau kana iya sanin kai kuma me kake nema wajen mu, ko ba lura kai ka san abin da kake so wajen, ba ka ce kana neman fikira ne wajen sa ba, don ka san bai da ita. Ka haddada abin da kake nema wurin sa, luga kake nema ko fikihu, sai ka ɗibi fikihunka ka bar mashi fikiran, ka tashi da fikiranka, ko kuma ka ɗibi luga ka tashi ka bar shi da fikiranka. Amma har muka ce lalle sai malami mai fikira kawai, fikira ingantatta, sannan za mu ɗau kowane irin fannin ilimi wajensa, ko da ko na luga ne, to ina jin lalle yana mun ɗauka mu kama abin da bai zama dole ba, tunda ana iya samun wani ƙwararre a luga amma bai da fikira, kuma za mu iya amfana da luga ɗinsa. To shi ne wannan. Sai wannan kuma fannonin ilimi guda uku, tauhid, fiqh da tasawuf, waɗanda malam yayi bayani kansu, suna da sanannun littattafai ke. Shin fikira ma na da littattafansa na musamman? Allah ya kare. Wato shi kenan. To inda shine wannan kawai, wannan tambayin kenan. Haka ne, fikira da littattafansa ma. A cikin magana na ma ai har na faɗo wa'yansu mufakkirin har guda uku. Na faɗi misalin Ayatollah Sayyid Bakir Sadr da littafinsa Al-Iqtisaduna, na faɗi Sayyid Qutb, na faɗi Iqbal. Wa'annan duk fitattun mufakkiri ne na al'ummar musulmi na wannan lokaci. Saboda haka in kai makaranci ne ka karanta littattafan wa'annan mutane, za ka shafi kirori da yawan gaske, duk mufakkirin ne. Kuma banda wannan ma, a wannan lokaci namu akan ta irin mu'tamar kamar irin wannan da muke nan, ana mu'tamar na wanda akan tara mufakkirin na abin nan na duniya baki ɗaya, akan samu fitattun mufakkirin a yi mu'tamar akan fikira ta musulunci, a ɗauki wani maudu'i hasi a tattauna akai, kuma galiba irin natijan wannan mu'tamar akan tattauna shi a yi littafi guda. Saboda haka kan su akwai su da dama da tafi irin wannan na mu'tamarori da dama wanda aka yi akan fikira na musulunci, da kuma takardun da aka gabatar a wa'annan mu'tamarori galiba suna nan samammu a matsayin takardu ko kuma a matsayin ma littafi, don wani su akan gwama su a yi littafi. Saboda haka in ka sami wani library na musulunci wanda yake library ne wanda yake da rai, yana wato yana nemo har littattafan wannan lokaci, za ka sami ainihin littattafai da daman gaske. Kuma su ma labar da za ka san mutane wanda aka san su mufakkirin ne sosai, kamar wannan ukun da na lissafta, akwai kuma mutane da daman gaske duk mufakkirin ne, wanda yake kamar da nuna nake cewa ko a fikira ana iya samun mazhaba, kamar yadda aka samu mazhaba a fikira da sauransu. Saboda kana har ma aka naka kwatanta yaya fikiran Maududi da fikira irin ta Iqbal da fikira irin ta Jamaluddin Afghani da fikira irin ta Sayyid Qutb da malamin sa Hassan Albanna Fikira irin ta Imam Khomeini da fikira ta Sheikh Usman da irin har akan kwatanta, duk wa'annan mufakkiri ne kuma suna da littattafai wanda suke fashi akan fikira. Wasu zaka sun ɗauki sun ce hukuma ta musulunci kamar hukumar Islami na Imam Khomeini, kaga fikira ne wannan, sun tsagwaron fikira ne ta musulunci ko kuma akwai littattafai da daman gaske wanda aka rubuta da wanda ake rubutawa yanzu duk akan fikirori da akan fikira ta musulunci. Saboda haka in kai mabukacin karatun fikira ne, lalle akwai ɗimbin littattafai da za ka yi faman karatu. To tambayoyi ne biyu a masu mata. Wai wannan za ka na wai shin Allah yana karɓan ibadan jahili kamar sallan jam'i da liman ko kyauta ko sadaka wanda bai karanci kawa'idi ba bare ahalari? To ana cewa shi dai ilimi baya yana abin da yake nufi shine a koya maka abu. Akwai a cikin kallurar da ka ce a kawaidi ne sai ka tuna ma a cikin waɗansu kawaidi ne akai akwai wani littafi da aka ɗan ƙara akan kawaidi, ana ce mashi wani Malam Aufi. Malam Aufi ya faɗi cewa idan mutum ya aiki na ibada kamar alwala, ya alwala tsafta kuma ta yadda ake alwala da sifofin alwala zahiran in ka gani yayi alwala, kuma ya je sallah wanda yake zahiri in ka duba sosai da kira'anta da ruku'unta da sujaranta lalle da ake sallah ne, ya sallah ne. Sai aka tambaye shi ya kai alwallan nan da sallan nan ya ka koye su, me yayi farali da sunna da mustahabi a ciki? Sai ya zama yake a'a ai ni ban sani ba, na yi ne yadda na ga mutane suna yi. Yake to ba aikin su ba karɓa ba. Wajibi ne mutum ya san, ba wai ya ga mutane suna yi ba, ya san hukuncin wannan abin a addini, ya san abin nan da yake farali ne yake don Allah ne ya umarce shi, wannan abin da yake sunna ne domin sunnan manzo ta zo da shi, wannan abin ya addini ya zama sai yayi ko ya bari mustahabi ne, amma in ya yana da lada, an kuma ya bari baya da zunubi. Saboda haka ya kuma san makasudin yin alwala wajibi ne domin a yi ibada, ya san sharuɗan yi, kuma ya san sallan nan ga abin sallah wanke yake ga kuma yadda ake yin ta. To amma kuma ilimin nan ba yana nufin lalai sai ya ɗauko littafi da larabci ya ja an fassara ba. Inda zai je wajen malami ya ce mishi malam koya min alwala, ya ce alwala wajiba ce domin Allah ya umarce mu cewa in za mu sallah mu yi, ka ga yadda ake yi, za ka sami ruwa iri kaza, za ka wanke kaza da kaza, za ka shafi kaza, za ka kaza, zai bayyana masa. In ya masa wannan, in yi alwala ta riga ta yi, ko ba lura ba, saboda ya koya ne, ba wai sai lalai ya ɗauko ya ce wa ammal wulu amma kaga fakka fa huwa wajib, to fa huwa fara'iduhu sab'atu. To ba sai ana fassara masa ɗaya ba, wai sai yayi wannan ne ya zama yayi karatu ba. In ma aka bayyana masa yadda ake yi da baki kawai shikenan ya ɗauki ilimi a wajen wani, saboda haka aikin sa ya inganta. Haka sallah, haka kuma sauran ayyuka na ibada. Amma sadaka ya ishe shi ya san cewa sadakan nan ibada ne, kuma ya bayar da niyyar ibada ne, shikenan. Wato dukkan ayyuka na ibada ana bukatan ka san shi, ka san hukuncinsa, amma ba lalai sai kai karatu ka zama malam ba. Dun ba kowa ne zai karatu ba, kuma ko kowa ma ya karatu ba kowa zai zama malam ba. Ba a lizamta maka kai karatu ka zama malam ba, ba a lizamta ma wato kowane musulmi ba. Zama malam farali ne na kifaya, waɗansu mutane ne al'umma ya zama wajibin su zama sun tsaya da ilimi, ilimin fannoni daban-daban domin ya wanzu al'umma ɗin, amma ba kowa da kowa ba, domin mustahili ne kowa da kowa ya zama malam. Akwai waɗansu wanda yake ko karatun ƙawa'idin nan da ahalari da kake faɗi ba yadda za a yi su, amma kuma su ma musulmi ne, kuma za su rasu a musulunci kuma su shiga aljanna. Saboda ne su tayo sun shagalta da wani abu kuma ba su san wannan ba kawai, amma kuma abin nan an koya za su zo wajen malam, malam ya ake alwala, sai ga kai kaza ta, to sallah kai kaza kaza kaza, to zan ba da zakka ya yake? Ya ce me kake da shi? Ina da akuya ne guda uku. Sai ai ba su isa zakka, je ka sai sun kai kaza. Ko ba alwala ba. Wato in ya zama dole shi mutumin da yake ma malam ba ne yana tambayan malamai suna ga masa ya kaza ya kaza, shikenan ya wadace shi. Ma kaga a nan tun da yake yana aiki ne da ilimi ba da kansa ba, abin da kawai ba zai sami lada ba aka in ya gaban kansa yayi bisa zaton cewa ko haka nan daidai ne. To in ko ya kuskure ko ya yi daidai duk bai da lada. Ko da yayi kuskure da yake yayi daidai ba za mu ce yana da lada ba, saboda bai yi daidai ɗin nan a bisa ilimi ba.
Ya yi shi ne kawai da jahilci, kuma ballantana ma in a ce ya kuskure. To kaji kenan, wato kenan abin da ya zama haka nan ana iya karɓan ibada mutum in ya karɓi ilimin wajen wani ne, ba kawai yayi ne kamar wanda mutane suke cewa kamar aikin nasa. Mutane suka riƙa yayi yana aikin sa ne kamar aikin nasa. To shike wato wai kamar yadda na ga mutane in duk mai aufi yana cewa in aka tambaye shi ya ce ai ni na yi ne kamar aikin nasa, to sai aka ce aikin bai ba karɓa ba. Saboda haka in ka aiki kamar aikin nasa ba karɓa maka ba. To menene amsa na waɗannan waɗanda ne waɗannan masu izgilanci gare ni da menene cewa wato zan iya keɓewa ‘yan uwa da abokanan arziki? To wannan tambayoyi ne guda biyu. Yace na farko, ya zai da masu yin mashi izgilanci suna cewa shi ɗan shi'a ne? Na biyu kuma, yana iya ƙaurace ma ‘yan uwa da abokan arziki ganin cewa shi yanzu ya fahimci gwagwarmaya? To na farko dai shi ne masa izgili, ina jin ya ishe ka ga masa kai kana musulunci ne, kuma iyakan fahimtanka kana yin abinka ne saboda ainihin ka fahimci cewa wannan shine addinin da Allah ta'ala aiko manzon, domin manzo ma da sahabbai an kira ko ba lura ba, wannan ya ishe ka. Sannan kuma ya saka mutum yana iya kaurace ma yan da abokan arziki. To al'amir ma an umarce shi da hijira da aka ce wa hajirhum hajaran jamila, to sai kai masa hajaran jamila. Hajaran jamil a nan kyakkyawan hijira ba yana nufin ka tattara yana ka san inda ka nufa, ko kuma ya zama ba ka ba magana da su ba, ya zama kana hulɗa da su a abin da yake ma'arufi, ku haɗu a jana'iza da ta'aziyya da ɗaurin aure ko suna da jaje ko taya murna, ko kuma ba da wani gudunmuwa kan wani abu kace na samu labarin to ga wannan ga ɗan kisa ne kuma to madalla madalla da ɗan ziyara wadda amma baya ga wannan abin da yake ma'arufi, kada wani abin da yake ba ma'arufi ya haɗa ku. In aka zauna ko da ma an zauna ne ana ma'arufi ɗin, an zauna ana maƙaddara an zauna ta'aziyya ne, ana cikin ta'aziyya sai wani ya kawo tsegumi sai ya shiga izgiri da addini, me za ka yi? Kaga ba zama nan, don an riga Allah ya faɗi cikin Alkur'ani cewa an riga an saukar muku cewa in kun ji ayoyi na ana izgiri da su, kar ku zauna tare da masu wannan izgirin har sun koma suna wata magana ba wannan ba. In ku har kuka zauna alhali suna izgirin ta izgilanci da addinin nan, to ko kun zama irin kuma Allah baya shiryar da mutane a tsatsan zalimai. To saboda haka idan hulɗa ɗinka da su bisa ma'arufi ne kawai. To Allah mai tara ƙarshe cikon aya kenan, wato kenan kar ku in kun zauna tare da su kun zama irin su, domin Allah mai tara munafukai da kafirai ne a jahannama baki ɗaya. To wato kenan a nan sai zama hulɗanka da su bisa ma'arufi ne. A baya ga waɗannan sai kyakkyawan hijira, wa hajruhum hajaran jamila, ko walwala ba abin da zai haɗa ka da su ɗin kenan kyakkyawan haɗi, an fahimce na abin da yake baya ga wannan to sai ka banda idan da can kun saba ko kan zauna kuna hira ko kuna zuwa samataka ko kuna zuwa irin wa'annan abubuwan da suka haɗa ku da to kaga sai su raba ku ba wannan kuma. To kuma shi na jina an sa wa'annan tambayoyi biyu ko sai kuma wannan ta ƙarshe kenan. To ga shi wannan tambayoyi ne har guda biyar ne ma ya kawo kai. Siyasan Najeriya addini ne? To ka tambayi ɗan siyasa ka ji, ka sami wani me ake ce ma, ka sami wani kumurcin ɗan siyasa ko kuma ƙasar gumin ɗan siyasa, ka sami wani ƙasar gumin ɗan siyasa. A ƙasar gumin ka zai ƙasar gumin, ai kan ce ƙasar gumin ba zan ƙarasa sauran ba. To in ka sami ƙasar gumin ɗan siyasa ka tambaye shi ka ce siyasa nan da kake addini ne, za ka ji amsa da zai baka. Mun ga waɗanda suka kafa siyasan sun ce su suka kafa abin, sun ce su ba addini suka kafa ba. Kuma su kuma waɗanda suka amshi tuta ɗin na wannan abin sun ce duk sun karɓo tutan sun bayyana cewa ba fa addini ba suke.
Saboda haka idan malam ya ce mana addini ne, na san akwai wani shi mai yin abin ya ce ba addini bane, wanda aka ba tuta sun ce ba addini bane, amma malam yana can ya ce wai addini. To yan addini ne, malam ci gaba mana. Ai ba shiga sahu za ka yi ba, liman za ka yi. Tunda mu mun san addini malamai ne ke gaba, ko ba ka ba? Saboda haka duk malamin da yake mana siyasar nan addini ne, to ya wuce gaba, ya tsaya takara mu zaɓe shi. Ko ba ka ba? Tunda malam ya tsaya, in aka ce fa limamin garin ku ne, aiki ne zai zama gwamna, ai suka ce to tsaf, tun da yake na ga fa liman amintacce na ne, zai yi adalci, bari mu gani. To wa'annan masu cewa addini ne su wuce gaba, amma ya za su yi sun san addini ne? An san addini, an bi me sakamakon wanda ya addini? Aljanna. To kai da ka san addini ai hanyar tsira, kuma sai ka noke ka ce fasikai su kai ka bi su, sai ka ga galiban wanda suke ɗin fasikai aka bar, kuma an ce addini, suna ta shashanci da al'amuran bazzaranci da shaye, wasu ma suna shan giya a sarari, fasadi iri suna yin a sarari ana gani, amma kuma an ce wai a taimake su da addini. To malam, in tun da addini ne, wuce gaba ma, wuce gaba, ka daina ƙyale ainihin fasiki yana maka liman a sha'anin addini. Yau za a ce fasiki ne ke jagorancin mutane ya zuwa ga tsira? Anya to ni ban gane wannan ba. Ne wannan? To gwagwarmaya ne wai. To abin ne ya rubuta yadda ya rubuta ga da ra da wasalinsa gra gram ya. Wato wannan ba ta ma a wata babu wani asar gr haka a wata wani kuma fara. To wannan gram ya dai wato gwagwarmaya yake nufi. Wato wannan yana nufin wato yunkuri ne da ake domin a ga cewa addinin Allah ya tabbata. Wato kenan maimakon kawai mutum ya zauna yana sallan sa yana azumin sa a wuri guda, a yana kuma ƙoƙarin ya ga cewa addinin nan ya wanzu kuma ya rayu a rayuwar musulmi, kuma ya shigar da ma wanda suke ba musulmi ba, har ya zama ya kafa a ƙasa, ya zama shi ke da iko. Wannan shi ne shi da yadda ake ce mace gwagwarmaya, saboda ana kaiwa da komowa. In kana kowa yana kwance kawai yana kendake, anya ko addini ya zo? Dole sai an tashi an kai an komo. To kaiwa da komo wannan akan cewa a ga addini ya tabbata, to shine gwagwarmaya. In ka lura da kowane mutum da kyau za ka gan shi ma'abocin gwagwarmaya ne. In ma dai yana gwagwarmayan samun abin da zai zuba a ciki, ko in ma yana wata gwagwarmaya daban. Yan siyasa nan ba ka ganin su su kai su kuma suna hana ido bacci. Akwai lokacin da taɓa jin a rediyo suna cewa to wai an samu baraka a wata jam'iyya, to su jama'a jefa ba mu bacci ba da daddare duk mu ga cewa an ɗinke wannan baraka, to yanzu an sami daidaito. Saboda haka kada wani ya nemi kuma ya sake sada wannan rigima irin wannan al'amari. Yanzu wani shi ma ya yarda zai ga wani, za a tafi tare. To ya ga ake wato kenan suna ɓata hankalin dare mala. Kaga mutum maimakon ya sallah duk har ma kira ma mai kiran sallah ma ya kira, to suna faman gwagwarmaya mala, ba lokacin sallah ana ta faman fafatawa. Har su haka nan ɗan adam zaka same shi shi dai ko lokaci yana fafatawa kuma yana shan wahala. Wannan kuma ya gazgara faɗin ta'ala da yake cewa mun halicci mutum cikin wahala. Kada hana kana insana fi kabad wahala kenan. Zai kai komin abinsa ba zai guje ma wahalan ba. Dama dalilin da yasa mutane sukan guje ma gwagwarmaya a tafarkin addini don suna jin tsoron wahala. To ko ba a tafarkin addini ba, sai yayi gwagwarmaya a wani abu ya kuma sha wahala ne. Ko da ko ne neman abin da zai sa a cikinsa, sai kaga ya kai ya komo. To amma nan ana nufin ba a ce maka ba a neman abinci ba. To amma nan abin da ake nufi wa zama an kai an komo ana ƙoƙarin addini tabbata, shine ma'ana. To yaya musulmi zai jihadi? To jihadi ai abin da mataki mataki ne. Matakin farko shine ya faɗaka tukuna, ya san abin da ya wajaba a kansa, ya ƙoƙarta ya aikata, ya yaƙi kansa kenan, ya ga cewa ya guji abin da Allah ya hana shi, ya misaltu da abin da Allah ya umarce shi. Wannan shi kansa jihadi ne babba, wato ya zama yana jihadi da son ransa. Sannan kuma na biyu, in bakin shi kanshi ya gyaru, ba mu ce ya gama gyaruwa ba, ba mu ce sai ka gama gyaruwa gaba ɗaya ba ka zama gyararre, ya dai gyaru akalla shi da yanzu shi ba fasiki ne mabayyanin fasikanci wanda yake da ya miƙe ya ce wannan mai kaza a yi mashi shaida da fasikanci ba, ya zama an yi mashi shaida da musulunci ko da yaya, to sai kuma ya ƙoƙarin gyara waninsa, ko ba lura ba. Amma in wani mutumin da aka mai shaida da fasiki ne shi, an san shi fasiki, da ya miƙe ma aka ce wani, ko ana faɗin wani abin da zai faɗo ran mutum wani zai ce wannan fasikin, to in ya zo yana wa'azi, ai wa'azin mu zo ke wannan ba wani wanda zai saurare shi. Sai shi ne yake cewa don za ka ga akwai wani sai ka ji ma ana a rediyo ana faɗi wasu na cewa a yi taƙawa.
Kaga wani ka san wanda yake shi da an faɗi sunansa ma kai ka san abin da ake faɗi, wai su kuma yana cewa a yi taƙawa, wai a koma ga Allah. Sai ka ji wa'azin ya zama maka wani bambara kwai. To kaga farkon farawa dole ya fara da kansa tukuna, har ma ya zama alami na abin da yake faɗi. To daga nan sai mataki na biyu shine kira waninsa. To mataki na uku shine in ya kira waninsa ɗin nan, karkacewa in yana kiran nan za a zura mashi ido ne a ga, musamman ma aka ga kiran nasa na ba da natija, mutane na cewa gaskiyansa ba sun fara gyaruwa. To wasu a zanen su kai ya kai ya kai ya innahum unasun yatatahharun, za su ce waɗannan mutane aka gyara su, aka ƙyale su, duk za su gyara al'umma. Mu ko ba muna yayin wannan ba ne. In suka ce ai addini yanzu ba sauran sharholiya, to za su miƙe, za su miƙe su nemi su kare abin da suke a kai, su kuma hana wannan abin da kai ma kake ake kai. Saboda haka za a sami fafatawa. To galiban aka ce jihadi sau da yawa sai mutum ya riƙa sanin wannan fafatawan ne. To wani lokaci ma ba ma wannan ne ba ma bayan wannan fafatawan ma da akan sha wahala a daddaure, wani mataki yakan zo mai sunan shi ma har wala yau jihadi, wanda ainihin za a sha tafajen daga, fafatawan ya kai inda ya kai, har ga nan ga sun ja daga nan suna nan suna suna nan ana musayan wuta. To dai an aka ce jihadi, abin da ke faɗuwa kwakwalen mutane shine wannan kwamawa a fagen fama. A kwamawa a fagen fama mataki ne kan kai ga haka nan. Ko da in kaji mutane suna faɗa suna musayan harsashi, da musayan harsashi suka fara, kila da ɗan cacen baki ne aka ɗan fara, daga nan aka kai ga nuna ɗan yatsa, daga nuna ɗan yatsa sai lakutan hanci, sai mari, sai mangare, sai hauri, daga nan ma sai ɗauko abin nan, daga nan ma sai ɗauko makami, ko ba ka ne ba. Saboda haka kaiwa ga fagen faman nan ba shine farko ba, ba shine farkon jihadi ba. Farkon jihadi kanka ne, matakin farko kanka ne, za ka yi maganin kanka gyaru, sannan kuma daga kanka ka kira waninka, sannan sai kuma a zalumai in sun ga abin na kawo natija su dira kanka, sai ke da wuriya, ana nan ana nan hakwai ƙarfi hakwai ta fage har kuma ainihin akai ga. Saboda haka tun matakin farko har zuwa na ƙarshe sunan su ne jihadi. Yawa. To yana tambayan yaya ake jihadi, to yadda ake kenan, fara da kanka mal. Dan kasuwa zai jihadi? A ƙwarai ko mana, kowa ma shi da wannan dan kasuwa ne. To kaga Allah ta'ala yana cewa wajahidu bi anfusikum wa amwalikum, bi amwalikum wa anfusikum, amma aka amwal ma aka fara gabatarwa. Akwai masu cewa ma wato akwai malaman da suke cewa kaga jihadi da dukiya ya fi jihadi da rai wahala. Dai shi dan adam an so ya ta masa san abin hannunsa, sai ka ga ko da za a zo ana neman wani abu aka ce a kawo gudunmuwa fi sabilillah, za a kai ka ga yana salatu ba aljihu yana neman dan bantaro dan mikiri to gashi. Amma da za a ta da wanda a yi sai ka ce wani ko mutum yana ba da ransa bai ba da dukiya ba, mutum ya kasa gane cewa za a yi mutum ya ba da ransa ya mutu amma kuma bai ba da dukiyarsa ba. Amma haka ne al'amari wahala fiye da ba da rai. To da yawa mutum zai ba da ransa a kashe amma bai ba da dukiyarsa, duk da shi ko an kashe shi zai bar dukiya, amma ya fi ganin wahalan ya ɗauko dukiyan ya miƙa yana so. Ba ka ga kuma wa atal mala ala hubbihi, mutum ya ba da dukiya, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, mutum ya ba da dukiya bisa kan yana son dukiya kuma ya miƙa, yana da wani gaske babban jihadi ne. Saboda haka ɗan kasuwa maka mala, amma farkon jihadin ɗan kasuwa ba shi ne kawo gudunmawa da dukiyansa ba. Farkon jihadin ɗan kasuwa shine ya tsarkake kasuwancin, kar ya kawo mana nafakan haram ko ba lura ba, kar ya ci zalun ko kuma ya sai da abin da aka haramta masa saye, sannan kuma ya ce ya ai in ya je haji ko in kuma ya bayar fi sabilillahi wai ya tsarkaka. A'a, ya tsarkake dukiyan, ya tabbatar kasuwancin nan nasa yana yin sa ne duk tsari irin na shari'a, ya dace da shari'a na musulunci. To ya yi jihadi babba na farko. Sannan jihadi na biyu kuma ya hoɓɓasa, ya yago mai kauri, ya miƙa fi sabilillahi. To kaga shi ma ya jihadi. Wannan
Alhamdulillah, wannan shine zai kawo mu ƙarshen jawabin malam da kuma amsa tambayoyi wanda sashen 'yan uwa suka rubuto. Kuma insha Allah wannan shine zai kawo ƙarshen ainihin wato wannan halarta wanda malam ya kawo mana na rufe wato wannan taro ɗin. Amma kamin in miƙa abin magana ga su masu gudanar da taron, na ƙara jaddada mana cewa dai lallai guzurin da malam ya ba mu dangane da al'amarin.